Hadisin Abu Zar, mutanen da za a yi musu azaba mai raɗaɗi, sannan Allah ba zai kalle su kallon rahama ba, sannan ba zai tsarkake su ba. Daga ciki akwai musbilu izarau, wanda yake jan kwarjallansa, wanda yake jan wandansa a ƙasa, wanda yake jan rigarsa a ƙasa, kamar da ake yin tazarce ko lokacin Abacha, ba zarce wuta, wanda ya zubi Allah ka tsare mu ko. To shine ba a son jan tufafi.
شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin mako-mako. Muna 26 ga watan Zulhajji, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 6, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Bakara. Mun tsaya akan aya ta 221 a satin da ya gabata. A yau insha Allahu za mu tashi da kan aya ta 222 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Bakara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تزبروا
أن تبروا، أن تبروا.
ولا تجعلوا الله عرضة لأنفسكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Na'am.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka akan masu haila, ko kuma suna tambayar ka akan haila ita kanta, ita mahid ɗin kenan. Kul, ka ce, huwa azan, ita datti ce wannan haila ɗin. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a cikin haila lokacin da suke gabatar da wannan haila ɗin. Ana nufin gurbin da suke haila ɗin a nisance shi. Amma isna'u kulla shay illa nikah a cikin hadisi, komai za a iya yi da su sai dai jima'i ta ɓangaren abin da yake inda haila take fita. To shine wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka akan haila, menene hukuncin ta. Kul, ka ce ya ma'aikin Allah, huwa azan, ita datti ce. Azan yana ɗaukar cuta, azan yana ɗaukar ƙazanta, azan yana ɗaukar datti. Sai aka ce fa atazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a cikin halin wannan haila lokacin da suke yi. In aka ce nisanta shine a nisance su daga jima'i, amma komai za a yi da su, za su dafa abinci za a ci, za a tattauna da su, za a zauna da su a gida, za a yi komai da su. Saɓanin jahiliya, a lokacin da an mace tana haila sai a fitar da ita daga cikin gidaje, a kai ta can gefe wani gida ko wani ɗaki wulaƙantacce, sai a barta ta zauna a ciki. Idan ta zauna ba za a yi magana da ita ba, sannan ba za a ci abincinta da ta dafa ba, ba za a kwana da ita ba, har sai ta gama wannan haila ɗin an dawo da ita, sai a dawo da ita cikin gida a ci gaba da mu'amala da ita. To shine ana aka ce fa atazil nisa fil mahid, ku nisanci mata a cikin haila, halin da suke haila jima'i kaɗai aka haramta, amma banda sauran mu'amalat na zamantakewa yau da kullum, wannan ya halatta, ba laifi ba ne dan an yi. Wala taqrabuhunna, Allah ya ce kada ku kusance su hatta ya duhurin, har sai sun yi tsarki waɗannan matan. Menene tsarkin mata? Tsarkin yana iya kasancewa ta hanyar a me kenan ko salasata ƙuru, ko shine aka ce jini guda uku. Jini guda uku idan mace ta yi lokaci a wannan ba ɓangaren haihuwa, wannan ba ɓangaren saki shine ake magana salasata ƙuru, amma ɓangaren abin da ya shafi haila shine lokacin da jinin ya ɗauke. Idan ya ɗauke ya ba ta lokacin da wannan jinin ya ɗauke ko a riƙe ta. To zai fi da aka ce wala taqrabuhunna hatta yadhurun, kada ku kusance su, su mata, har sai sun yi tsarki, ka rage tsawonsa ko fa iza ta daharna, Allah ya ce idan suka yi tsarki su mata, fa'atuhunna min haisu amarakumullah, to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku, shine ta gaba ba ta baya ba, shine min haisu amarakumullah. Ko da matan mutum ce haramun ne ya kusance ta ta baya, ta dubura kenan. To shine fa iza ta daharna, lokacin da suka yi tsarki daga hailar, idan ta ɗauke suka yi wanka aka tsaftace jiki, to fa atuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lallai Allah maɗaukin sarki yana son masu yawan tuba. Ko to shine inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Saurara mana. Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, sannan kuma yana son masu yawan tsarkaka.
To sai Allah ya ce nisa'ukum, matanku, harsul lakum, gonakinku ne. Fa'atu harsakum anna shi'tum. Allah ya ce ku je wa gonakinku ta inda kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, Allah ya ce ku gabatar da kawunanku ga matanku kenan. Shine kamar yadda malamai suka ce, shine idan mutum zai kusanci iyalinsa ya yi bismillah, ya addu'a. Wa qaddimu li anfusikum. A cikin wancan hadisin da aka ce idan mutum ya yi nufin kusanta iyalinsa sai ya ce bismillahi allama jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana, yayi wannan addu'ar, don Allah ya kaddara akwai tsada a wannan kusanta din, to Allah zai kare shi, shaytan ba zai cutar da shi ba. To shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku ta hanyar bismillah da addu'a. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, lallai ku za ku haɗu da shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da za ku bar duniya kuma a haɗa mana a tara ku a rana da kiyama. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To shine wattaqu wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin, kai bishara ga wanda suke mu'minai. To sai aka ce wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah urdatan, ya zamto wata abin da yake kambu, shine kariya. Kada ku sanya Allah ya zamto kariya li aimanikum, garan tsiran an tabarru, da kakku yi biyayya aikin nagarta, wa tattaku, da kuma kada ku ji tsoron Allah. Ana nufin kan mutum ya ringa fakewa ya rantse ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, sai ya ce ai na rantse, kuma aikin alkhairi ne. To kar ku sanya Allah ya zamto wani kambu ne, wani kariya ne akan rantsa-rantsan da za ku fake da su ku ƙi yin aikin alkhairi, ku ƙi yin tsoron Allah. To shine wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah urdatan, wata kariya, li aymanikum, ga rantsa-rantsan ku, an tabarru, da kada ku yi biyayya nagarta kenan, wa tattaku, kuma kada ku yi takawa, wa tuslihu bainan nas, kuma ku yi sulhu tsakanin mutane. Sai Allah ya ce a wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani game da abin da bayi suke aikatawa. La yu'akizukum Allahu billagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasassiya daga cikin rantsarantsanku. Ma'ana la yu'akhidhukum Allahu, Allah baya kama ku billagwi, da yasasshiya me fi aymanikum, a cikin rantsarantsanku, rantsuwar da ake yasasshiyar rantsuwa. Kamar misali ana hira ko a gida ana tattauna, mutum wace wallahi ko kaza an yi kaza, amma ta hanyar mai ma bai san ma yayi ba, shine aymanul wanda suke billagwi. Can kuma aka ce la yu'akhidhukum Allahu billagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, abin da kuka tabbata kenan ko. Walakin yu'akhidhukum, sai dai yana kama ku ne, bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka aikata, ma'ana suka ƙudirci na wannan rantsuwar. Lokacin da za a yi rantsuwar ka ƙudirta cewa da gaske ne har zuciyarka ka rantse, to irin wannan shine Allah zai kama ka akan rantsuwa in baka yi kafara ba. Wallahu gafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, mai juriya akan abin da ya shafi ayyukan bayi. To a hadisi ya tabbata a ɓangaren waɗannan ayoyi ko ta mutu, hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wanda ya shafi yas'alunaka anil mahid, to sai yake cewa a Yahudawa sun kasance idan mace ta yi haila a cikinsu ba sa cin abinci tare da ita, ba sa kwana da ita a cikin gida guda ɗaya. To sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi Annabi akan hakan, menene hukuncin hakan, abin da Yahudawa suke aikatawa. To sai Allah ya saukar da wasalunaka anil mahid, suna tambayar ka akan haila, jinin da mata suke yi na al'ada.
Kul, ka ce, huwa azan, shi wannan jinin datti ne, kazanta ne. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a cikin wannan halin haila. Wasu malamai suka ce fil mahid ana nufin cikin inda haila take fita, shine fil mahid. Ku nisanci mata cikin inda haila take fitowa, ka kusance su. To shine fa'tazilun nisa'a fil mahid wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta ya duhurun, har sai sun yi tsarki. To a daidai wannan sai ce sai aka umarce mu, maza Allah yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata komai da matan lokacin da suke haila sai dai aure, ana nufin aljima' shi kadai ne aka haramta lokacin da mace take wannan a haila din. To da manzo Allah ya gaya wa sahabbai wannan magana, to sai labari ya isa wa Yahudawa ga abin da manzo Allah ya faɗa, cewa mutum yana so yaban matarsa ko kuma ma yuridu hadha rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafa na fihi. Suka ce to ga ma'aikin Allah fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu da za mu aikata face sai ya saba mana. Da haka ya gaya wa mutanensa, sahabbansa, cewa za a iya komai da mata. To sai labari ko kuma Usaidu bin Hudayr da Ubad bin Bashir suka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ma'aikin Allah, Yahudawa sun ce kaza da kaza da kaza. To sai yake cewa kada ku yi jima'i da su waɗannan matan, ya gaya musu. To sai a da suka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan dukkan abin da Yahudawancin suka faɗa, sai suka ce shin za mu iya jima'i da su waɗannan matan? Suka tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ga fuskar manzo Allah ta canja, ko za ta faɗo fa, aka ga fuskar manzo Allah ta canja, alamar cewa wannan abun bai masa daɗi ba, tambayar da suka yi. To a daidai wannan lokaci suka ce har sai da muka yi zaton cewa ya samu damuwa akan wannan al'amari da muka yi magana cewa ga abin da Yahuda suka faɗa. To amma bai ce komai ba, ba alama ce ta damuwa ba, bai ba su amsa ba, domin Allah ya ce fa'tazilu nisa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke wannan haila din. Komai za a yi da su dai abin da ya shafi na rayuwa yau da kullum, illa aljima' shi kaɗai ne abin da aka haramta. A no. To a nan sai aka ce ya halatta ita wannan matar taka za a iya kwanciya da ita a gida ɗaya, a shimfiɗa ɗaya, sannan kuma za a iya cin abinci tare da ita. Wannan ba saɓanin malamai gaba ɗaya da an tafi akan halaccin wannan. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzo Allah yana umarta ta wanke masa kansa a lokacin da nake haila. Kaga wannan mu'amala ce ta yau da kullum, ba a hana ba. Kaga su Yahuda ai macen ma ba za ma gidan ma ake ɗauke ta gaba ɗaya, balantana ce ta taɓa maka kai. Wa Nana Aisha ta ce manzo Allah yana umartar ta ta wanke masa kansa, ma'ana ta wanke kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana kishin gida ya kwanta akan cinyarta a lokacin da nake haida, in ji Nana Aisha, kuma ya karanta Alqur'ani. Wannan bai hana shi karanta Alqur'ani ba. Wannan hadisi ne wanda Bukhari ya fitar da shi da Muslim da sauransu. Sannan a cikin wani hadisin ya kasance a bayanin da malamai suka yi shi ne kafin hadisin cewa da aka ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a halin da suke haila, an yi hani akan kusantar su ta jima'i fa, amma matuƙar dai sun kasance a cikin wannan halin haila ɗin, an samu wannan haila ɗin akwai ta.
Abinda ake nufi, har sai wannan haila ɗin ta ɗauke, amma lokacin da take zuwa haramun ne. Dukan wanda ya kusanci iyalinsa lokacin da take haila ya saba wa Allah subhanahu ta'ala. Duk da akwai hadisan da aka kawo masu rauni da suke nuna cewa zai yi sadaka da rubu dinar waye irin waɗannan, sai dai istighfari, ya saba wa Allah. Idan yayi wannan aka samu aka si shedan ya ruɗe shi ya je aikata, to lalle ya saba mahaliccinsa, sai istighfari akan wannan abin da ya aikata. To shine fa'tazilun nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhur, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, idan suka yi tsarki sai ku je ta inda Allah ya umarce ku, shine min haythu amarakumullah. Ibn Abbas da sauran malamai yake cewa min haythu amarakum ana nufin alfarji kenan, wala ta'adu ila gairi, ana nufin ku kusanci matan ku ta gaba ba ta waninsa ba, shine min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Amma duk abin da yake sabanin wannan, kama alliwat, ko da matan mutum ce, wannan haramun ne kusanci ta baya, ta dubura, wannan ya haramta, baya daga cikin abin da aka ce min haisu amarakumullah. Wannan haramun ne, ka aikata luwatsi, ka shiga hukunci irin na mutanen Annabi Lut alaihi salam. Sannan sai aka ce fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ana nufin tahirat gaira huyat, lokacin da suke da tsarki ba sa haila, shine fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku cewa ku nisance su in ba su da tsarki. In suka yi tsarki kuma shine in kuka yi wannan kun yi min haisu amarakumullah. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lallai Allah yana son masu yawan tuba, ana nufin wanda suke tuba daga zunubi, ko da sun aikata wannan zunubin sun ta aikata shi, ma'ana ta karrara gishiyanu, ko da sun aikata yanzu to gobe za su sake tuba, jibi in suka yi wani zunubin za su sake tuba, gata in suka yi wani zunubin za su sake tuba. Shine tawwabin din, masu yawan tuba, ko yaushe cikin tuba suke da zunubi. Idan mutum ya yi kuskure yanzu tuba zai yi, gobe ma in yi tuba zai yi, jibi ma in yi tuba zai yi. Sune shine inna Allah yuhibbu tawwabin, lallai Allah yana son masu yawan tuba daga zunubai. Sannan wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu yawan tsarkaka, su ne wanda suke tsarkaka daga datti da abin da yake ƙazanta da abin da aka yi musu hani a kansa su aikata. Kamar misali irin wancan maganar da aka yi kusantar mai haila, kaga shine mutadahhirin din kenan, masu tsarki, masu tsarkaka daga abin da yake ƙazanta da datti. To Allah yana son su, su ne waɗanda suke nisantar matansu lokacin da suke gabatar da haila. Wa hibbul mutadahhirin da Allah ya ce nisa'ukum, matanku. Ibn Abbas yana nufin, ya ce ana nufin shine harsul lakum mawdi'il walad kenan. Nisa'ukum harsul lakum, ƴaƴanku gonakinku ne. An kwatanta su da gona. Gona ita ce inda kake zuwa kai shuka ko domin ta fito ka samu amfani. To aka ce matanku an kwatanta su kamar gona ce da zaka shuka ɗa. Lokacin da kai shuka kana buƙatar result ɗin wannan shuka ɗin, sakamakon shuka. To shi yasa aka ce nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, a nan ake mai samar da ɗa a tare da su. To shine aka ce fa'atu harsakum anna shi'tu, ku je wa gonakinku ta inda kuka so, kaifa shi'tum kenan, ta yanda kuka so, ta gaba ko ta baya. Amma in ya zamto dai ta wannan gaban nasu ko da ta baya ne, in dai ta alfarj ne ya halatta. Dubura shine haram, shine min haisu shi'tum fa'atu harsakum anna shi'tum kenan. Ku je wa gonakin naku ta yanda kuka so, in dai ta simamin wahid ne, ta ɓangare guda ɗayan nan ne, ko ta baya ko ta gaba, wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda Yahudawa su ka san su da jayayya da kuma ƙoƙarin kawo fitina a cikin addini.
Tunda manzo Allah ya ce, ko kuma Allah ya ce a cikin Alkur'ani, "Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shitum." Sai suka ce to ai idan mutum ya kusanci matarsa ta baya, to ɗan yana zuwa ahawal, mai hararagarki ko mai ido ɗaya. Wai mutum idan ya kusanci matarsa ta baya kenan. To sai Allah ya saukar da "Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shitum", matan ku gonakin ku ne, ku je musu ta inda kuka so, ko da ta bayan ne, amma ba ta dubura ba. Abin da ake nufi kenan. To sai suka ce su ko da ba ta duburan ba ne, in dai ta baya ne, yaron zai zo mai harara garki ko makahu ko wanda yake kai mai ido ɗaya. Dalilin wannan sai Allah ya ce a'a, ya karyata su, ba haka ba ne. Abin da aka haramta shine dubura din, wannan shine haramun, saboda hadisin da ya zo, ko kuma wasu suka ce "Man atamra'atan wa hiya mudbira ja alwalad ahwal", ko haka suka ce wanda ya je wa matarsa ta baya, to dan zai zo hararagarki mai ido ɗaya. To sai Allah ya rusa magana su, ya ce "Nisa'ukum harsul lakum", matan ku gonakin ku ne, fa'atu harsakum annashitu, ku je wa gonakin ku ta inda kuka so ko ta yanda kuka so. Kaman gona ce, in zaka shiga ba za a ce sai ta gabas zaka shiga ba ko ta yamma, duk ta inda ka so zaka shiga gonarka, wacce ka shuka wake ko ka shuka masara ko dawa da sauransu, ba za a ce dole dole sai ta gabas zaka shigo ba ko a ce sai ta yamma. To haka su ma matan suke. Wannan kinaya ce ko kinaya ce, fa'atu harasakum annashitum. Saboda a me yake da suna, kunya ta musulunci, abubuwa da yawa ba a faɗar su kai tsaye, sai an saya su. Ba a so mutum ya zama mara kunya. Musulunci addini ne na kunya, ana son saya abubuwa, ko da bayan gida, ko sai a ce bayan gida ko bayan gari, ko mutum zai ji, ba za ka faɗa abin kai tsaye ba, gatse gatse. Kama ruwa shi ma sai a ce mutum ko ya je kama ruwa, ba za a faɗi wannan abu nan. A fikihu kenan, ana son kunya, ana son sayawa a cikin karantar da fikihu. Karatun soro ana gaya maka wasu kalmomi da ake amfani da su wajen fassara kalmomi, kamar shayi, ko shi ma ba za ka faɗa abin kai tsaye ba. To shi ma aljima kaga shi ma ba za a ce kaza ba. To shine ana aka ce fa'atu harsakum annashitum din, ku je wa matanku ta inda kuka so. To shine wancan bayanin da nai cewa in dai ta gaban wannan matan ne ba ta baya ba, to wannan bai haramta ba ko da ta baya ne. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, a wanda hadisi ne Tirmidhi ya fitar da shi da Nasa'i a cikin Al-Kubra, ya ce "La yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburi." Allah baya duba zuwa ga mutumin da ya je wa wani namiji irinsa ko mace ta baya, ya kusance ta ko ya kusance shi, Allah ba zai masa duba na rahama ba, sai na azaba. Mal'unin ne, Allah an ce shi wanda ya kusanci dan uwansa namiji ta baya ko matarsa ta baya, Allah ba zai masa duba na rahama ba, Allah ba zai kalle shi kallon rahama ba. A cikin wannan ruwaya kenan. Sannan akwai wata ruwayar kuma da ta zo, aka ce "Allazi ya'ti mar'atahu fi duburiha hiya ludiyatu sugura." Aka ce wanda yake kusantar matarsa ta baya ta dubura, wannan luwaɗi ne ƙarami, ƙaramin luwaɗi ne a cikin wannan ruwaya kenan ko. Sannan a cikin wata ruwayar, a hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Manzo Allah yake cewa "Sab'atun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama." Mutane guda bakwai Allah ba zai duba zuwa gare su ba ranar kiyama, duba na rahama da jin kai, abin Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Wa yaqulu dukhulun nara ma'a dakhilin, za a ce da su ma ku shiga wuta tare da masu shiga. Waɗannan mutanen guda uku, alfa'il wal maf'ul bihi. Mahalli shahid, mai aikatawa da wanda ake aikatawa da shi, luwaɗi kenan, su ne wanda aka ce Allah ba zai duba a gare su ba duban rahama, ba zai tsarkake su ba, za a ce ku shiga wuta tare da masu shiga, mai yi da wanda aka yi da shi. Na farko kenan. Wannan ki yadihi, da wanda yake auren hannunsa, ko shi ma yana ciki, istimna kenan, to shi ma yana ciki. Wa nakihil bahima, da wanda yake auren dabba, wanda yake kusantar dabba saboda lalacewa da ƙazanta da rashin tunani, to shi ma yana cikin wannan.
Wa nakihil mar'ati fi duburiha, da wanda yake auren mace ta bayanta, ma'ana yake kusantar matarsa ta baya, ko da matarsa ce ta sunna, shi ma yana cikin wannan. Wa jami'u bainal mar'ati wa ibnatiha, wa ibnatiha, da kuma wanda yake jima'i da matarsa da yatta, wal iyaz billah. Wa zani bi halilati jarihi, da kuma wanda yake zina da matan makocinsa. Wa mu'zi jarihi hatta yal'anuhu, da kuma wanda yake cutar da makocinsa har sai ya la'ance shi. Wannan a ƙyale shi a haka, ko hadisi ba magana takhrijin hadisin, a bar shi a haka. To wannan muhalli shahid, kaga an yi magana muhalli shahid da muke so ne shine wa nakihil mar'ati fi duburiha, ko wanda yake kusantar matarsa ta dubura, Allah ba zai kalle shi ba kallon rahama. Sannan Allah ba zai tsarkake shi ba, za a ce da shi ya shiga wuta tare da masu shiga wuta saboda munin abun. To fa atazilun nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. To shine ana aka ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Wa qaddimu li anfusikum, Allah ya ce ku gabatar da kawunanku, ku gabatar ga kawunanku. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku. Ana nufin ayyukan da'a da biyayya wajen kwatanta su da kuma nisantar abin da aka haramta muku, yana ɗaukar wa qaddimu li anfusikum din. Wa qaddimu li anfusikum khairan kenan, ku gabatar da alkhairi ga kawunanku, yana ɗaukar faɗin wannan ayar. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa qaddimu li anfusikum kuma wasu cewa shine ku gabatar da kawunan ku lokacin kusanta iyali ta hanyar neman albarka da sunan Allah. Bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. To in kai wannan ka gabatar da alkhairi da kuma kariya daga Allah. In Allah ya kaddara a samu yaro, to Allah ba zai cutar da shi ba, ma'ana a shaidan kai ba zai cutar da shi ba a wannan lokacin. Dalilin a neman tsarin Allah da kuma neman albarkar sunan Allah da kai shine wa qaddimu li anfusikum wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaqu, lallai ku za ku haɗu da shi, shi Allah, kuma ya muku hisabi akan ayyukan ku baki ɗayansu, shine annakum mulaquhu. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce ka yi bushara ga muminai masu biyayya ga Allah maɗaukin sarki cikin abin da Allah ya umarce su, sannan masu barin abin da Allah ya musu tsawa a kansa ba sa aikatawa. Waccan farko da aka ce wa qaddimu li anfusikum, kamar Ibn Abbas, kamar yadda na faɗa, ya ce taqulu ko taqulu bismillahi, a tasmiya kenan inda jima', ka ce bismillahi lokacin jima'i, ka ambaci sunan Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, wanda hadisin Ibn Abbas ne, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu qala bismillah allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, fa innahu in yuqaddaru bainahuma waladun fi zalik lan yadurruhu shaytanu abada. Allah yake cewa da a ce ɗaya daga cikin ku zai yi nufin kusanta iyalinsa, sai ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana, ya ubangijinmu ka kare mu daga shaiɗan, wa jannibi shaytana ma razaqtana, sannan kuma ka kare shaiɗan, ka kiyaye shaiɗan daga abin da zaka azurta mu da shi na yaro kenan. In za a kaddara za a samu yaro namiji ko mace, to ka nesanta shi daga wannan sharrin shaiɗan da cutarwar shaiɗan. Fa sai aka ce to a daidai wannan lokacin aka kaddara za a samu ɗa a tsakaninsu a wannan lokacin, to shaiɗan ba zai taɓa cutar da shi ba har abada, har abada. Yaro zai zo cikin tsarki daga kariyar shaiɗan. Yawanci mutane da yawa suna gafala daga wannan addu'ar, sai ga an haifi yaro ya gagar al'umma. Yana daga munasaba ta wannan addu'a din. Lokacin kusanta ba addu'a ba, ba a nemi tsarin Allah daga shaiɗan ba, sai ya zamto shaiɗan ya zo ya yi tarayya da mutum wajen jima'i.
Sai a samu rabin mani na wannan da na shedan da nasa, sai a gwamutsa, ya yi tarayya da kun yi tare da shi. To sai yaron ya zamto mutum aljani, rabi mutum rabi aljani, rabi mutum rabi shedan, saboda dalilin rashin waccan addu'ar da ba a yi ba. Sai ga yaro an haife shi ya zama hatsabi, baya jin magana, balantana tsoron Allah. To dalilin wannan yana da kyau, kamar yadda manzo Allah ya kudaitar a cikin wannan addu'a. Addu'a ita ce makamu ga mumini, a dinga yin ta. Saboda haka shi yasa aka ce in kai wannan wa qaddimu li anfusikum, yana ɗaukar wannan wata kula, ku ji tsoron Allah har zuwa ƙarshen dai ita wannan aya din, wa qaddimu li anfusikum wa taqullaha. A aya ta gaba kuma shine wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamto wata kariya ga rantsarantsanku, ku sanya Allah ya zamto wani shamaki, wani abu wanda zai hana ku yin aikin alkhairi. Shine wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamto wata kariya ga rantsarantsanku da kuke yi, an tabarru, akan cewa kada ku yi aikin nagarta dalilin rantsuwa da kuka yi da Allah. Ma'ana sai aka ce wa tattaku, ku ji tsoron Allah kuma wannan kada ya hana ku shi ma aikata abin da yake tsoron Allah. Wa tuslihu bainan nas, da kuma sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. A cikin waɗannan ayoyi ana nufin kada ku sanya rantsuwar da kuke da Allah da zamto ita ce za ta hana ku yin nagarta da sadar da zumunci, saboda rantsuwar da kuka yi akan wannan, kuka ce wallahi ba zan yi kaza ba. Kamar mutum ya rantse ya ce wallahi daga yau ba zan sake zuwa gidanka ba, ko wallahi ba zan sake maka magana ba. Kaga duk wannan kuskure ne, yanke zumunci ne. Ba an kwabo sayyidina Abubakar ba da aka ce wala ya atali ulil fadli minkum wa sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Asali shine lokacin da aka yi wannan jita-jita, aka jefi na Aisha radiyallahu ta'ala anha da wannan ifki da aka yi, akwai Mislah wanda yake a gidan Sayyidina Abubakar, cikin kulawarsa da abinci da komai ana masa a gidan Sayyidina Abubakar. To da jita-jita ta zo, shi ma sai ta tafi da shi. Ka san abin da ya yaɗu, in baka yi hankali ba kai ma sai ka faɗa ciki. Shi ma sai ya ci gaba da yaɗawa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To shine Sayyidina Abubakar ya rantse ya ce wallahi daga yau na kore ka, ba magana ciyarwa, ba ni ba kai, ba zan sake ciyar da kai a wannan gida na ba, ka tafi ka bani waje. To sai Allah ya ce kada wanda suke ma'abota falala da cikin ku su rantse, ma'abota falala da yalwa, masu dukiya kenan, su rantse cewa ba za su ba wa makusanci ba ko miskini ko muhajirai a cikin tafarkin Allah, ba za su ciyar da su ba, ba za su taimake su ba. Wal ya'fu wal yasfahu, Allah ya ce ku yi afuwa, ku kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ka so Allah ya gafarta muku? Saboda haka a take nan sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce an dawo, an dawo, an dawo, an rusa waccan rantsuwar. Ka san hadisi ya ce maka idan mutum ya yi rantsuwa akan wani abu ba zai sake aikatawa, kuma aikin alkhairi ne, to sai ka ga aikin alkhairi ne, sai aka ce to karya wannan rantsuwar, sai ka koma ka aikata wannan alkhairin. Kaka fake ka ce ai na rantse. Ko wani ya fakewa sai ce ai na rantse da Allah ba zan yi kaza ba, shikenan ba zan karya rantsuwa ta ba. A'a, in alkhairi ne karya rantsuwa, kai ka fara rantsuwar. Ya ake ka fara rantsuwa? A cikin Suratul Ma'ida an faɗa. Aha. La ne la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai aka ce mi fa kaffaratuhu it'amu asharata masakin. Ko menene aka ce? To na farko, matakin farko, fa kafaratu it'amu asharata masakina, shine a ciyar da miskinai guda nawa? Guda 10 a ciyar da su, ka fara rantsuwa in ka karya ta kenan. Aw kiswatuhum, ko kuma me, tufatar da su, ka yi wa mutane 10 tufafi, riga da wando ko.
Sai ka hada da hula. Aw kiswatuhum aw mai tahriru raqaba, ko ka yanta baiwa in duk baka yi waɗancan. Faman lam yajid fa siyamu thalathatu ayyam. Wanda bai samu duk waɗancan abubuwan ba, ciyar da miskinai 10 ko ya musu tufafi ko kuma ya yanta baiwa, to sai ya yi azumin kwana 3. Zalika mai kafaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kafarar rantsuwanku idan kuka rantse. Wa hafazu aymanakum. Allah ya ce ku kiyaye rantsa-rantsanku. To shine a nan ake nufin la wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku sanya Allah ya zamto wani shamaki da zai shiga tsakaninku da rantsa-rantsan da kuke yi akan ya hana ku nagarta, akan ya hana ku yin aikin alkhairi dalilin sunan Allah da kuka rantse da shi, wannan ba zai hana ku ba. Sai aka ce wa tattaku wa tuslihu bainan nas, ko ku yi takawa ku yi sulhu tsakanin mutane, duk wannan kai hana ku. Yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, nahanul akharun as-sabiquna yawmal qiyama, nahanul akhirun as-sabiquna yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce mu ne na ƙarshe a duniya, mu ne al'ummar ƙarshe, amma mu ne ma'ana wanda za su tsere wa sauran al'umma a ranar kiyama wajen lada da falala, saboda falala da annabin yake da ita, annabin falala, annabin rahama. Dalilin wannan falalar tasa, to sai al'ummar su ma suka tsere wa sauran al'ummatai, saboda shine shugaban annabawa baki ɗaya, cikamakin annabawa. To shi yasa aka ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur bi iznihi. To a cikin wani hadisin ko kuma a cikin wata magana da malamai suka shine wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum, ana nufin kada ku sanya wannan rantsuwa da za ku yi da Allah da zamto shine wani shamaki da zai hana ku aikata wani aikin alkhairi, sai dai ku yi kafara akan wannan rantsuwar taku, ku je ku aikata alkhairin, shi yafi alkhairi. An gane ko? To wannan shine abin da ya kamata. Ko da mutum ya rantse ba zai yi kaza na wani aikin alkhairi ba, to ya karya rantsuwar ya je aikin alkhairin, ya fi ya tire ya nace akan wannan rantsuwa din. Hadisin da ya zo daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yamin fa ara ghayraha khairan minha illa ataitu allazi huwa khairun wa tahallaltuha. Haka ya ce shi hadisin Abi Musa al-Ash'ari yake cewa wallahi ni insha Allah ba zan rantse akan wata rantsuwa ba sai na ga abin da na rantse wani wannan din ya fi alkhairi, face sai na je na aikata wannan alkhairin na warware wannan rantsuwar tawa. Haka ya ce. To kaga haka mumini ya kamata, kada ka fake ka sanya rantsuwa in ba ka so ka yi aikin alkhairi sai mutum ya rantse ko sai ya sauri ya rantse ya ce wallahi ba zan yi ba. Ko ni yana neman taimako, in ya zo sai ka ce wallahi ba zan baka ba. In ya ce ka taimaka ka bayar, sai ka ce ai na riga na rantse. Kaga ka hana kanka aikin alkhairi ko? To wani zai iya fakewa. Shi yasa aka ce wala taj'al la urdatan li aymanikum din, kada ku sanya Allah, sunan Allah da rantsuwa da Allah da kuke zamto wani shamaki ne da yake hana ku yin aikin alkhairi. To sai ka riki sunan Allah abin da yake hana ka aikin alkhairi. To kaga sai ya ce shi wallahi in dai ya rantse akan wani abu sai ya ga wani wannan rantsuwar shi ya fi alkhairi, to sai ya je ya aikata wannan aikin alkhairin, ya warware wannan rantsuwar tasa ta hanyar waɗancan kafara da muka faɗa ɗazu. Shi da yadda ake warware rantsuwa. A gane ko? Ya ce wa Abdurrahman bin Samura, manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Abdurrahman bin Samura, ya Abdurrahman bin Samura, la tas'alil imara. Yake ta ya kai Abdurrahman, kada ka tambayi shugabanci, kada ka roki a baka shugabanci. Fa innaka in uditaha min ghairi mas'ala wa inta alaiha. Yace domin kai idan aka baka shugabanci ba tare da tambaya ba, to za a taimake ka akan wannan shugabancin. Wa in uditaha an mas'alatin wukilta Ilaiha. Amma idan aka ma'ana aka baka wani shugabanci ko jagoranci ta dalilin tambaya da roƙo a baka, to za a wakilta ka zuwa ga wannan shugabancin, Allah ya cire hannunsa daga gare ka. Muhallin shahid sai ya ce wa iza halafta an yaminin fara'aita ghayraha khairan minha fa'ati allazi huwa khairun wa kaffir an yaminik. Manzo Allah sai yake ci masa, idan kai rantsuwa akan wani abu da ka rantsi, sai ka ga wani wannan abun da ka rantse shi ya fi alkhairi, to lallai ka je wa wannan alkhairin ka aikata shi, shi ya fi, ka yi kafara akan wannan rantsuwar taka. Kaga shawarar da ya bashi kenan ko Abdurrahman bin Samura ya ce in ka yi rantsuwa ma ko da wani abu ne ka ce wallahi ba zan yi kaza ba, ko wallahi sai na yi kaza, in na saƙo ne ka aikata, ka ce wallahi sai na yi kaza, ko na sai ma'ana sai na ci mutuncinka, ko wallahi sai na yanke zumuncinka. To kaga saɓanin wannan shi yafi alkhairi aiko ka ci gaba da sadar zumuncin, to sai ka warware wannan rantsuwar taka ka ci gaba da zumuncin. Ko wallahi sai na yi kaza, shi ma sai kaga yin wannan abun ba alkhairi ba ne, rashin yin sa shi yafi alkhairi, to warware wannan rantsuwar taka ka je ka aikata aikin alkhairin. To shine wala taj'alullah urdatan li aymanikum an tabaru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Wani hadisi manzo Allah yake cewa wala nazara wala yamina fi ma la yamliku ibn adam. Babu bakanci, babu rantsuwa cikin abin da dan adam bai mallaka ba. Ka ce ko zan yi sadaka da miliyan 50 ko 100,000 ba ka da ita, ko ka ce wallahi ko zan ba da sadakar, na yi bakanci cewa zan ba da sadakar miliyan kaza, alhalin baka mallaki wannan ba. Kaga babu bakanci akan abin da ɗan adam bai mallaka ba, ko kuma rantsuwa akan abin da shi ma baka mallake shi ba, ba a rantsuwa akan wannan. Wala yamina fi mami la yamliku ba adam. Sannan a cikin karashin hadisin sai manzo Allah yake ce masa wala fi ma'asiyatin lahi, sannan ba a bakanci, sannan ba a rantsuwa a cikin saban Allah, wala fi qadi'at rahimin, ko kuma a cikin yanke zumunci. Kamar misali mutum ya ce in na samu dubu kaza zan sha giya, ko to kaga wannan saban Allah ne ko? Na'am, shi ma ai bai halatta ba. Kamar wanda wani aka ce kwanaki ya ce in Allah ya bashi wani aiki ko menene zai azumi 1000 ne ko 1000 ne ko? To sai Allah kuma ya jarabce shi ya samu wannan abu, to ya zai? Ya ce sai ya yi 1000 azumi guda 1000 in Allah ya bashi wannan. Kaga isgili ne, ba a san wannan bakancan. Shi yasa ma kwata-kwata shi ba a san shi ma, ko da ma za ka cika shi, kai ba za ka yi abu sai an ma sai ba ta ki na ko sai Allah sai an baka za ka yi sadaka. Domin wani yana fakewa aka ce ba shi da alkhairi yawan yin wannan bakancan, ana fito da alkhairi ne daga wajen marwaci. Sai ce Allah an kai mun kaza ni ma zan yi kaza, in bai ma ba ba za ka yi ba kenan. To ba a san yawaita bakanci, amma idan aka yi shi wajibi ne a cika. Yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira allazina yufuna bi ahadihim, ko su ne waɗanda suke cika alƙawarinsu. To a nan kaga sai aka ce magana da nake ba a bakance a cikin sabon Allah ko kamar mutum ya ce to in Allah ya bashi wani abu zai yi sata ko zai yi zina ko zai sha giya, maimakon ka gode Allah kuma sai ka saba masa. Ko kuma ya ce in dai na samu kaza sai na yanke zumunci. Kamar mutum ya ce to a misalance zan bayar, ya ce to yanzu talauci yana damunsa. Akwai wanda ya faɗi wannan ya ce to da zarar ya samu kuɗi zai daina zuwa masallaci, zai daina zuwa masallaci, zai daina kiran sallah. Kai da ya kamata ka ci gaba da kusanta Allah sannan kuma za ka yanke. Ko sai ya ce inda ya kuɗi ma masallaci ma ya daina zuwa, balantana ya shiga cikin talaka da al'umma. Ko kaga wannan sabon Allah ne, ba za ka cika wannan bakancan ba. Ko da ka rantse sai dai ka karya shi, ka yi kafara akan wannan bakancan. Wa man halafa ala yamini fara'a ghayraha khairan minha falyad'aha wa liya'ti alladhi huwa khair, fa in tarakaha Kafaratuha ko fa inna tarka haka kafaratuha. Sai manzo Allah yake cewa idan mutum ya rantsi akan wani abu, sai ya ga wani wannan abun shi ya fi alkhairi, to ya bar shi, ya je ya aikata alkhairin, domin barin wannan din shine kafara wannan din, shine kafara wannan din. Saboda haka sai a bar sharri da kuma abin da yake abu mara kyau, ko da an yi bakanci a kai. An gane ko? La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Bayan an ce ƙarshen wacce ayat aka ce wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum an tabaru, akan ka ku yi nagarta, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, wa tuslihu bainan nas, ku yi sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. To shine sai aka ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku a cikin yasasshiya daga cikin rantsa-rantsan ku. Ai ana nufin Allah ba zai yi muku uquba ba a cikin abin da ya faru daga gare ku cikin rantsuwa wacce take ta ƙetare iyaka ta rashin sani, ba da niyya ba mutum ya rantse, harshensa ne kawai ya furta, kamar rantsuwa ta al'ada da ake yau da kullum, ba tare da mutum ya ƙudurce abin har zuciyarsa ba, ba tare da ya ƙarfafa wannan rantsuwar ba. To kaga shine walakin yu'akizukum bima aqadtumul ayman, shine abin da kuka ƙarfafa daga cikin rantsuwa shine Allah zai kama ku. Amma a nan rantsuwar da take yasasshiya a cikin rantsa-rantsanku, Allah ba zai kama ku ba. Shine a da wani hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da aka ce hadisin Abdurrahman bin daga Abdurrahman kai daga Abi Huraira, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa faqala fi halafihi billati wal Uzza, wanda ya rantse a cikin rantsuwansa sai ya ce na rantse da Lata da Uzza, to ya ce la ilaha illallah, ya kalmar shahada. Wannan mutane ne a da suke faɗa wanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, bakinsu ya saba da rantsuwa da Lata da Uzza ko, to sai su manta wani lokacin, sai su mutum ya ce ya rantse da Lata da Uzza. To a wannan lokacin da suka musulunta, harshen su ya riga ya saba da irin faɗar wannan abubuwa. To maza Allah ya ce duk wanda ya rantse da Lata da Uzza a take na ya ce la ilaha illallah, shine kafara wancan rantsuwa, kafara wancan rantsuwa. Kaga ai rantsuwa da wani Allah shirka ne, amma su ba za a kama su da laifin shirka ba saboda ba su daɗe ba su saba da shari'o'in musulunci ba, musuluncin bai shiga jikinsu ba sosai, yanzu ake ƙoƙarin a sanya ya bi jikinsu. A gane ko? To shine la yu'akizukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum, sai dai yana kama ku ne da abin da zukatanku suka ƙudirce, da abin da zukatanku suka aikata na ƙudircewa, shine bima aqattumul ayman a can kenan. Malamai sun yi magana akan allagaw fil yamin, ma'ana lagaw a cikin rantsuwa shine a cikin zancen mutum a gidansa sai ya ce kalla wallahi, a'a wallahi, ko ya ce wallahi haka ne, duk bai sani ba, ana hira ne ko hira ta yi daɗi, ya ce wallahi kaza ba haka ba ne, ko wallahi eh haka ne. To irin wannan magana da ake ta hira, mutum ma ya rantse ma bai sani ba, ita ce allagaw fi aymanukum. Allah ba zai kama mutum da irin wannan rantsuwar ba, walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah yana kama ku ne da abin da zukatanku suka kudirce na wannan rantsuwa. Mutum ya zo ya rantse ya ce wallahi kaza, har zuciyarsa ya rantse, to irin wannan rantsuwa kama mutum da ita, idan bai tuba ba ko kuma bai yi kafarar wannan rantsuwar ba, to Allah zai kama mutum da irin wannan rantsuwar wacce ya kudirce har zuciyarsa ya rantse din. Shine walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Allah mai gafara ne kuma mai juriya ne, mai haƙuri akan abin da bayi suke aikatawa, musamman na saɓo. Allah shine gafurur rahim, mai gafara ne. Walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum. Ibn Abbas da Mujahid da wasu suka ce shine mutum ya rantse da wani abu alhalin ya san cewa wannan abun ƙarya ne. Shine walakin yu'akizukum bima kasabat qulubukum, Allah zai kama ku da wannan. Duk yana ɗauka wannan ma'ana ayar. Shine mutum ya zo ya rantse Da abin da ya san ƙarya ne kuma ya rantse, to Allah zai kama ka da wannan, ba za ka sha ba. Ka dinga rantsuwa akan ƙarya. Shi yasa hadisin da ya tabbata, wancan hadisin ya ce, wani hadisin Abu Zar, mutanen da za a yi musu azaba mai raɗaɗi, sannan Allah ba zai kalle su kallon rahama ba, sannan ba zai tsarkake su ba. Daga ciki akwai musbilu izarahu, wanda yake jan kwarjallansa, wanda yake jan wandansa a ƙasa, wanda yake jan rigarsa a ƙasa, kamar da ake yin tazarce ko lokacin Abacha, ta zarce wuta, wanda ya zubi Allah ka tsare mu ko. To shine ba a son jan tufafi ga namiji ya wuce idan sawunsa, zai shiga wancan narkon da aka faɗa. Kana taka kaya kana jansa a ƙasa, Allah ba zai kalle ka kallon rahama ba, ba zai tsarkake ka ba, sannan kana da azaba mai raɗaɗi dalilin wannan. Shine musbilu izarahu. Na biyu shine wanda yake shekun zani ko yana ciki da kuma na muhalli shahid din shine min fuqi sul'atahu, ma'ana min fuqi sul'atahu bil halifil kazib, wanda yake sai da haja kasuwancinsa da ma'ana rantsuwar ƙarya. Zai rantse wallahi kaza ne wannan kayan, kuma ƙarya yake, ko wallahi in na siyan maka na faɗi ban samu riba ba. Kaga ya sanya Allah ya zamto abin da zai janyo masa kwastoma da dan rantsuwa akan ƙarya, kaza ya sai wannan kayan kuma ƙarya yake. Shine yaminul gamus, rantsuwar da take turmutsa hancin mai yin ta a wutar jahannama. To shine abin da ake nufi, walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah zai kama ku da abin da zukatanku suka ƙudirce ko suka aikata ko suke sane da shi na abin da suka rantse din akan ƙarya, ko kuma a'a, abin da mutum ya rantse har ga Allah, har zuciyarsa ya rantse kuma bai aikata ba. An gane ko? Wallahu gafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, ma'ana mai gafara ne ga bayansa, mai juriya ne a kansu, mai haƙuri ne a kan wannan bayan. Shi yasa aka ce la ahada asbara min al'aza yasma'uhu minan nasi, ko yadda ulahul waladu wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. A cikin hadisi aka ce babu wani ɗaya daga cikin halittu ko daga cikin mutane gaba ɗaya wanda ya fi Allah haƙuri akan wata cuta da yake jinta daga mutane suna yi, suna masa da yadda ulahul waladu, yadda una lahul walad, suna masa da'awar cewa yana da ɗa, suna jingina wa Allah, kuma alhalin shi yake ciyar da su, yake azurta su. To ba wanda ya kai Allah tsananin haƙuri akan cutar da yake ji daga bayi suna cewa yana da ɗa, alhalin zai ba su abinci, zai azurta su, zai musu kaza, duk da haka kuma zai ci gaba da ba su, ba za a yanke musu ba. Hatta kafirai mushrikai kaga ai ba sa rasa abinci ko, amma kuma za su je cikin cocinan su da wajen bautar su su kira wa Allah ɗa, sai masu Allah ne ko da sauransu, da wanda suke bauta gumaka da wai duk za su kira wani Allah, alhalin kuma Allah ma watakila ya buɗa musu su fi musulmi kuɗi da jin daɗi da sanin rayuwa da komai na rayuwa, amma ta lalace, suna cinye rabansu ne na lahira tun a duniya. Shi kuma mumini wanda yake aka ce a duniya sijinil mumin wa jannatul kafir, duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. Ana nufin wani muminin zai kasance yana da duniya din Allah ya bashi, kuma ya je aljanna, ya shiga lahira, ya shiga waje kai lahira, ya shiga aljanna. Sannan kuma wani yana iya kasancewa ba shi da shi a duniya, amma a lahira kuma zai shiga aljanna. Ba ana nufin kurkuku ba, a'a, ana nufin an kewaye mumini cikin wani sashi, wata ganuwa, ba a so ya fita daga cikin wannan abu. Ga haram ga halal, to kakka fita daga cikin halal ka shiga haram, shine sijin din abin da ake nufi kenan. Lokaci ya raga cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa rai da lafiya insha Allah za mu dora karatu insha Allah. Abun da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutu an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.